Birnin Kudus.
A cikin birnin Kudus.
Mahadi zai ce Isa ya ja ai sallah birnin Kudus. Ce masa Maulana kake. Ku tashi mutanen duniya. Ni maganar birnin Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Yahudawa 'yan mamaya dole su bar birnin Kudus, masallacin Kudus.
Matashi mutanen duniya, mai maganar birnin Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Yahudawa 'yan mamaya dole su bar birnin Kudus, masallacin Kudus.
Da sunan Allah wahidu zan maganar birnin Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Alladhi asra bi abdihi ila al-aqsa, birnin Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Yuriyahu min ayatihi kwai sirri birnin Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Allah salli alaihi wa alihi zaman darajar birnin Kudus.
Ai ƙarya suke ta muke. Allahu ma ya faɗa, manzonmu ma ya faɗa, Imamu Aliyu ma ya faɗa, Imamu Hassanu Almujtaba, Imamu Husaini ma ya faɗa, Imamu Khumaini ma ya faɗa, Sai kan Kamni ya faɗa, Sayyidi Kauna'i ya faɗa.
Jama'ar birnin Kudus.
Matashi mutanen duniya, mai maganar birnin Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Yahudawa 'yan mamaya dole su bar birnin Kudus, masallacin Kudus.
Ita Usman da Musawi kuma yi batun yau Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Da Shakti Jani da Jeliya akan maganar birnin Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Ishaqin ya ci da Shaykhana Nasir Alkabari Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Sahayunawa suke kashe al'ummar birnin Kudus a masallacin Kudus.
Matashi mutanen duniya, mai maganar birnin Kudus.
Wa Palestine.
Yahudawa 'yan mamaya dole su bar birnin Kudus, masallacin Kudus.
Ishaq Ibrahim Zakzaki akan maganar birnin Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Jinin 'ya'yansa guda uku an ka zubar ranar Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Almajiransa 30 cif an ka kashe ranar Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Laya da Sani da Aisha an harbe ranar Kudus akan birnin Kudus.
Matashi mutanen duniya, mai maganar birnin Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Yahudawa 'yan mamaya dole su bar birnin Kudus. Matashi mutanen duniya, mai maganar birnin Kudus.
Wa Palestine, wa Kudus.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko muna jaddada godiyarmu wa Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu ikon sauke wannan nauyi dangane da bayyanar da matsayinmu akan abin da ya shafi ɗan uwanmu na Palestine. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, yau sama da shekara 60 ana zaluntar waɗannan mutane ba dare ba rana. Kuma alhamdulillah, tare da mu jagora ya riga ya haska mana, kuma ya ji jawabai irin na shi jagora, musamman daidai wannan shekara ɗin, wanda su malam su fito sun yi ɗan takaitaccen bayani na ainihin wato ƙarfafa gwiwa da 'yan uwa cewa a fito kwai da kwarkwata ta ko'ina akan abin da ya shafi al'amuran Palestine. Har ma su malam suke cewa da can mun ware waɗansu birane ne kamar 22 a wannan ƙasa wanda suke gudanar da wannan wato muzahara na goyon bayan Palestine. Ya ce amma duba da yanayi da kuma buƙatar shi wannan muzahara ɗin a daidai wannan gaba, so kusan waɗansu biranen da suke da ganiya na su gudanar da wannan muzahara ɗin, to babu laifi da haka. Kuma alhamdulillah, yan uwa sun amsa wa su malam wannan kira nasu, Allah saka da alkhairi, da ma duniya baki ɗaya. Duk da cewa a lokaci guda waɗansu ba'adin mutane suna kallon abin kamar wani shiririta, to amma su waɗanda ake don su sun sani kuma suna jin abin da suke ji. Domin alhamdulillah, da 'yan tsirarun ƙasashe ne suke gudanar da wannan muzahara na abin da ya shafi Palestine, amma yanzu duniya ta amsa, har ma ƙasashen da ba na musulmi ba, hatta ma su kansu America cikin Isra'ila ɗin ana gudanar da irin waɗannan muzaharori. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Da haka muna godiya ma Allah da Allah ya azurta mu da kasantuwa cikin waɗannan zuga na jama'a waɗanda suke goyon bayan Palestine. Abin da muke faɗa dangane da solution na wannan al'amari na su Palestine, wato akan abubuwa guda uku ne kamar yadda muka sani. Na farko dai, mu taya su da addu'a akan abin da suke na gwagwarmaya, domin sun zama mana garkuwa. Inda ba dan wato 'yan uwa na Palestine sun ɗaga wa hankalin Isra'ila kuma sun taka musu birki ba, to da shirin Isra'ila akan duniyar musulmi ko in ce akan al'umma sai ya fi haka. To amma albarkacin su Palestine ba su kwanta ba, ba su yi bacci ba, ba su yi tuwo ba, sun zama da cewa suna fafatawa da su ba dare ba rana. Wannan ya sa dole sun zamanto an raba musu hankali. Da haka sharrin su ya zamanto ya taƙaita ga waɗansu. Don haka na farko, haƙƙin mutanen Palestine ne mu sa su a cikin addu'o'inmu. Na biyu kuma, mu wayar da kan al'umma kan abin da ya shafi al'amuran Palestine ta hanyar rubuce-rubuce ne, ta hanyar maganganu ne, ta hanyar shirya tarurruka ne, ta hanyar muzaharori ne. Wanda yana daga cikin hanyoyi guda biyu wanda za a bi. Abu na ƙarshe wanda ya kamata mu ɗauki mataki shine tursasa wa gwamnatocinmu ganin cewa sun yanke hulɗa da Isra'ila da kuma ƙoƙarin tilasta musu cewa wato Palestine su zamanto sun samu 'yancin gashin kansu. Wannan shi ne abubuwa guda uku wanda ya kamata ya zama da kenan cewa mafita akan abin da ya shafi al'amuran Palestine. Kuma alhamdulillah, waɗannan abubuwa ɗin duk muna kan hanyar yin su. Fatan mu shine Allah wanzar da mu ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. Muna kuma fatan Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya.
Ilahi.
Allah kuma ya ba wa jagora lafiya.
Ilahi wa rabbi.
Ya cika masa burinsa. Muna kuma kira da babban murya, ba roƙo ba, cewa dole a sake wa jagoranmu fasfot ɗinsa domin tafiya neman lafiya inda yake buƙata. Da haka kamar yadda muka yi ta faɗa a wancan lokaci ɗin cewa free Zakzaky, kuma yanzu ma muna nan muna faɗa release Zakzaky passport.
Bashi, bashi,
Da haka wannan ba muna roƙo ba ne, muna faɗa ne da ainihin wato izza da kakkausan murya na cewa dole a sake wa malam fasfot ɗinsa domin ya tafi neman lafiya. Da haka muna fatan 'yan uwa za su ainihin wato bi akan waɗannan abubuwa, kuma Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Ilahi. Ilahi.
Insha Allah za mu yi haɗuwa da sakamakon matsala na abin magana. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Ilahi wa rabbi.
Muhammadu Turi na Maimuna ga maganar birnin Kudus.
Wa Palestine wa Kudus.
Mu ne na jiya, yau ku kuke yin maganar birnin Kudus.
Wa Palestine wa Kudus.
Yakubu ɗan Yahaya mazalumi ga maganar ranar.